Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zamani kashi na 42 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Hibba ce ta dago idanuwanta tana murmushi. Ta ce, ni ce zan maka godiya bisa ga yadda ka yarda da aure na, duk da ina ɗauke da fentin da wa kaina. Allah ya saka maka da gidan aljanna, ni dai fata na ka so ni ko da bai kai yadda nake son ka ba. Waye ya gaya miki ba na son ki? Ai ban san lokacin da na kamu da zazzafin soyayya ki ba, wanda ta mamaye zuciyata. Ke ce mata aure na, a bar sona, wacce ta zame min alkhairi. Hiba, kina da wani irin matsayi a zuciyata wanda girman sa ba zai faɗi ba. Insha Allah zan kuma nuna miki yadda kika zauna a cikin zuciyata a zahiri domin ki ƙara gasgata zantuka na. Na yarda da kai Mud, ina neman alfarma akan zan nemi mai taya na aiki. Dan kaga gidan nan yayi min girma saboda gyaran shi. Ba matsala, ki nema, amma ki samu dattijuwa mai nutsuwa. Sannan ban amince ta yi girki ba, dan ba zan ci abincin kowa ba sai naki. Sannan duk abin da ya shafe ni ke ce za ki riƙa yi min. An gama yalla bai, ni ma ba zan yarda ladan ka ya wuce ni ba. Bari na je ne shirin bacci dan na soma jin shi. In ai yau ke da barci sai asuba, domin sai mun zauna mun sha soyayyen mu. Kin san fa yau amarya kike. Mahmud ya faɗa yana dariya, ita ma dariyar ta suka haura sama tare suna riƙe da hannun juna cike da so da ƙauna. Mahmud ya sha mamakin ganin Hibba ta kawo mutuncinta a gidansa, har hawaye na murna da kuma nadamar mugun zaton da ya ta yi a kanta. Da safe ya tare suka shirya abin kari, ya ɗauki yara ya kai su makaranta. Lokacin da ya dawo ya tarar da ita a kwance, kamar barci ma ya soma ɗaukanta. Hannunta ya riko a hankali. Bude idon sai ta kalle shi ya ce, ki yi haƙuri akan mugun zaton da muka riƙa miki a baya. Hakika na yi mamakin inda kika kawo mutuncin ki gidana, ban taɓa zaton haka ba. Allah ya miki albarka ya ba mu zaman lafiya. Amin malam, ko ban cancanci ka bani haƙuri ba. Domin ni ce na goga kaina bakin fentin da duk wanda ya ganna a wancan rayuwar dole ne ya yi zaton rashin kamun kai a gare ni. Don haka babu wanda ba zai yarda da cewa ni mai mutunci ba ce. Haɗuwata da kai kuma shine ya fito da ni daga haske. Kai ne ka zame min hasken shirya. Hiba ta ci gaba da bashi labarin yadda aka yi ta fara jin muryar shi lokacin da ta tare a gidanta har zuwa lokacin da ta kira shi ya zo wajenta, sannan yadda Allah ya kawo mata shirya a dalilin shi, wanda ta kare magana tana matsar kwalla. Mahmud ne ya ƙara riko hannunta yana share mata hawayen, yana bubbuga bayanta alamun rarrashi. Na ya riga gaya mata kalamai masu kwantar da hankali. Tun daga wannan rana suka buɗe sabon shafin soyayya, don Mahmud ya kamu da tsantsan sanyi ba mara misaltuwa. Haka suke gudanar da rayuwarsu gwanin ban sha'awa saboda sun samu kwanciyar hankali. A lokacin ne suka yi wata irin ƙiba daga su har yaran nasu. Bayan wata 5, Saudat ce ta shirya ta fito wajen ƙarfe 9:30 saboda sun yi da ƙawayenta za su haɗu inda suke haɗuwa su yi hira. Daga nan za su je wajen salon a wanke musu kai. Tana isa ta same su duka sun zo suka shiga hira har suka kawo zancen mutuwa aurenta. Aisha ce cikin damuwa ta ce, wallahi mazanyan sai dai Allah ya shirya. Dukkanin siyan iska ne, ni kun san me Ashir yayi min? Kama shi na yi da mace suna hirar banza, kuma alamun hirar tasu ma yanda suke yin ta suna ɗan taɓa iskanci. Kai subhanallahi, ke ya aka kika sani? Cewa Sajida. Aisha ce ta ɗora cewa ran nan yana bacci da daddare sai na tashe shi na ce ba ni wayarsa zan ɗauki lambar ƙanwarsa dan na yi missing ɗinta a wayata. Akwai saƙon da zan faɗa mata. Ya cire taki ya miƙo mini ya koma baccinsa. To ganin hakan ni kuma na ce bari na binciki wayarsa na ga ko akwai abin da yake yi a ɓoye. Wallahi ina shiga WhatsApp ai sai na arba da saƙon wata bili. Ina shiga na ga tashin hankalin bidiyon tsaraici da hotunanta. Shi ma ya tura mata hoton tsaraicinsa. Ga kuma chatin na batsa wanda ya nuna sun jima suna yi kuma suna haɗuwa. Ta ƙare maganar tana kuka. Gabaki ɗaya jikinsu ne ya sanyi suka soma ba ta haƙuri domin abin ya ba su mamaki. A yanda take nuna mijinta sai yanda ta juya shi babu ruwan shi. Shi yasa kullum kuɗinta yana wajen maganin mata. Ashe dai aikin banza take yi, tana da kishiyar waje bata sani ba.
Safara'u ce ta nisa cikin damuwa ta ce, ni fa ina cikin matsala, ban faɗa muku ba ne saboda kar ku yi min dariya. Aminu ya ga chatin ɗina da Musa ɗan ajinmu, kun san ina shiri da shi sosai. Ai ko dai saboda mun saba muke chatin har da na sakin layi. Shine fa ranar ya ɗauki wayata ya gani lokacin ina wanka. To wallahi dukan tsiyaye min. Domin kuwa ina fitowa daga wanka ne ya rufe ni da duka da bel ɗinsa, sai da ya min lilis kafin ya ce na shirya na bar mishi gidansa. Sai ya neme ni. Yanzu kun san wata kenan da faruwa haka? Abba na kira shi ya ki zuwa, yanzu haka ko na kira shi a waya baya ɗagawa. Ya bar ni babu mai aure na. Idan ya bar ni babu mai aure na, kun gani ma na zama bazawara. Abanmu da ya ce zai sa lokaci ya je ya same shi ya ba shi haƙuri na koma. Wallahi ga baki ɗaya yanzu na yi laushi da lamarin mazan nan. Ban san aure yana da muhimmanci ba sai da na koma gidanmu. Na haka buri na bai wuce na koma gidana ba saboda na yi hankali. Lalle ruwa da ki babban zakara. To ni ma wallahi yanzu haka ba da masu yi aure zai kara har an kai kuɗin sadaki an tsaye da rana nan da wata 3. Cewar Sajida tana nuna alhininta. Aisha ce ta soke ajiyar zuciya ta ce, ku ce na lallaba na mijin mu shirya dan sai haƙuri yake bani ina gara shi. Lalle gwara mu shiga hankalinmu don wallahi ba mu yi komai ba a karatun namiji. Ke ma Saudat wallahi ki da hankalinki, ba mijinki haƙuri ya maida ki, tunda akwai sauran igiya ɗaya tsakaninku. Saboda ga baki ɗaya fa abin da ya faru ke ce kika jawo ya sake ki. Kuma a inda na fahimci ba wallahi ta shiryu, tunda gashi har suna zaman lafiya da Mahmud. Kawai dai dama mun munana mata zato ne, amma na kula ba ta da wata matsala fa. To na yi yaya da Jamil, ni da nake jira ya kawo kuɗin aure ya aure ni. Cewar Saudat duk jikinta a mace gabaki ɗaya sai yanzu ta fahimci ta hau kan keken bera ya kuma sauke ta a tashar wahala, saboda sai yanzu ta gane yadda ƙawayenta suke ɓoye tasu matsalar, amma kuma suke zama da mazajensu a haka. Sai yanzu ta gane ta yi wauta sosai da take ɗaukar shawarar su. Sadija ce ta katse mata tunani da cewa, Saudat, zan faɗa miki gaskiya, wallahi Jamil ba auren ki zai yi ba, saboda da gidan sarauta ya fito kuma ba za su yarda ya fara auren farko da bazawara ba. Kawai dai kallon ki nake yi, ban faɗa miki ba saboda na ga idon ki ya rufe, amma wallahi gwara mijinki sau dubu da shi. Mahmud ya fi Jamil komai kyau, ilimi da hankali, ga sanin ya kamata. Ni sai yanzu nake fahimtar matsalar Mahmud da muke gani. Wallahi da laifinki. Dan da kin yi mishi riko mai kyau duk abin da ya faru da ke ba zai faru ba. Yanzu kuwa dole ne mu faɗa miki gaskiya don lokaci yayi da za mu gyara kurakuranmu. Saboda wallahi kina da matsala kuma ke ma kin san kina da shi. Kawai take shi kike yi ki ɗora wa Mahmud laifi ga baki ɗaya. Gwara ki faɗa mata gaskiya ko za ta gane, saboda ni tuntun na fahimci Saudat ita ce matsalar gidanta. Kuma in har za ki gyara halinta to za ta samu, in har za ta gyara halinta to za ta samu farin ciki a gidanta. Gwara ki lallaba ki koma hannun mijinki dan ya fi miki alkhairi. Amma fa in kin ji kenan. Cewar Aisha tana ƙara gasgada mata hannu. Jikin Saudat ne ya ƙara yin sanyi musamman da ta ji wai Jamil ba zai aure ta ba. Ƙarin damuwar ta ma yanda suka ki faɗa mata gaskiyar tana da matsala a baya. Suka yi ta zuga ta tana rashin hankali. Kenan dama sun maida ta shashasha ne bata san inda hankalinta yake ba. Lalle sai yanzu ta ƙara tabbatar da ta tafka kuskure. Fargabarta da wuya Mahmud ya maida ta tun daga shi kusan wata 6 kenan da rabuwarsu. Safara'u ce ta kalle ta da kyau. Saudat wallahi ki ɗauki shawarar da suka baki domin ni ma na yi hankali. Na da makamai na. Burina na daidaita da mijina na koma gidana. Kuma zaman Hibba a gidanki wallahi aya ce a gare mu gabaki ɗaya da dan mu yi hankali. Muna ta mata kallon mara kirki amma gashi nan tana zaman lafiya da Mahmud. Inda a ce yana da matsala kamar yadda yake kawo mana korafinsa, wallahi da kila ba su kai wannan watannin ba tare tunda ita idan ta buɗe yake. Amma da yake tana son auren gashi ta kwantar da kai suna zaman lafiya. Kuma gidan da abbana ya bata shi suke zaune a ciki, ta saida wa Mahmud da sauƙi. Ita kuma ta siyi gidansa ta gyara wa iyayenta suna zaune a ciki. Ina ce ke ce kika ba mu labarin nan, kin sanya musu wuta ba su ƙone ba kuma gashi ya samu ɗaukaka. Har fa yanzu lecturing nake yi a makaranta. Wallahi wannan kaɗai ya ishe ki yi hankali. Saudat ce ta fashe da kuka domin sun gama karya mata da zuciya. Babu wanda ya ce ta shiru, suka bar ta sai da ta mai isar ta. Domin gaskiya ɗaci gare ta kuma ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Da kanta ta shiru ta ɗago tana cewa, Yanzu ya zan yi na koma gidana? Wallahi sai yau na ji gabaki ɗaya hankali na da jikina. Dan Mahmud ya fi Jamil nagarta nesa ba kusa ba. Tunda shi kirikiri ya nuna min jikina yake so. Dan ma na yi masa da gaske da tuni ya gama da ni. Ato, a da za ki dage da yi kuma ki neme shi a waya ko ki riga tura mishi saƙon ba da haƙuri. In hakan bai yi ba, dole ne ki gyara alakar ki da mahaifiyarsa. Yan uwan shi, ina ganin ta nan ne kaɗai zaki samu ya maida ki in kin yi sa'a fa. Cewar Sajida. Sarar ta yarda da maganar ta, ta ce ina ganin zan watsar da Jamil na fara ƙoƙarin komawa gidana. Dan nan ne gata na, saboda zawarci wallahi bala'i ne. Da wuya mace ta haɗu da na ƙwarai. Ko wani bazawari da nashi kalar iskancin. Ku tashi mu wuce wajen salon, kun ga lokaci ya fara ƙurewa, yanzu 11:30. Nan suka miƙe suka shiga motar Sauda don Safarawa abanta ya ƙwace motar ta. Suka isa sabon wajen salon da wata 'yar uwa Aisha ta samu aiki a wajen. Wanda wata 2 kenan da buɗe shi. Babban waje ne, an yi shi kamar gida, har da parking space, ana yin salon da gyaran jiki na ware da na uwar gida, sannan ana wanke kafa irin na zamani, ta kayan humrar turaruka odar sake daga Saudiya zuwa Dubai. Akwai wajen saidawa da kayan kwalliya, musamman aka ware wajen domin suna yi wa mutane kwalliya ga ma'aikatan wajen. Ga ma'aikatan wajen da yawa kuma duk uniform ne a jikinsu. Sun yi fakin kenan suna ƙoƙarin fitowa sai ga wata daliliyar mota Aisha ta danno cikin wajen ta yi fakin a kusa da motar su. Sun fito suna ƙoƙarin barin wajen sai suka ga Mahmud ya fito daga motar. Ya zagayo da sauri ya buɗe wa Hibba ƙofar ɓangaren da take zaune. Fitowa ce tana yatsa ne fuska, alamar cikinta ya fara nauyi. Maman ne ya ɗauko mata ta kayan riƙe ya rufe motar da ki. Suna hugowa suka ido huɗu da Saudat. Sai suka yi kamar ba su gansu ba. Su kuma sakin baki da tsoron Allah ya sa suka kasa tafiya. Maman ne ya saka hannun Hibba a cikin nashi, gashi yana riƙe da jakarta. Da ɗaya hannun nashi suka wuce suna yi da ƙasa-ƙasa suna murmushi. Gabaki ɗaya mutanen da suke farfaje wajen hankalin sai da ya dawo wajen su Mahmud. Sun yi matuƙar burge su, gayi sun yi shiga mai kyau. Mahmud manyan kaya saka, sai Hibba ce da ta sanya atamfa da dogon hijabi har ƙasa. Ga cikin ta ɗan wata 5 da kwanaki ya saka ta yi kumari ta haske. Ga wani irin matuƙar kyau da ta yi. Duk wanda ya gan sai dai ya ce masha Allah, domin lafiya, hutu, kwanciyar hankali, jin daɗi da kuɗi sun nuna sosai a jikinsu. Mahmud ya yi ƙiba ɗan daidai, ga hasken fata da ya ƙara. Asalin kyan shi ya fito sosai. Har suka shiga ciki Saudat suna kallon su. Safara'u ce ta katse su da cewa Saudat, gaskiya kina da babban aiki a gabanki. Domin wallahi ga dukkan alamu Mahmud ya fi ƙarfinki. Saudat ce ta ji kamar ta ɗora hannu a kata kurma ihu. Tana ji tana gani wai Mahmud ɗinta ne ya zama haka. Gabaki ɗaya ya sauya ya zama mai aji. Kamar wanda aka yi wa wankan inji daga shi har Hibban. Lalle mata nisa, amma hakan nan za ta yi ƙoƙarin koma mishi. Dan yanzu ne ta tabbatar da ta yi wa kanta asarar miji na gari. Da na sani na dama ya cika zuciyarta. Ta tabbatar ita ce silar komai da ya faru, gashi da abin da ta yi don raba aurensa da Hibba bai yi tasiri ba, sai ma ƙara kusantar da su da juna da ta yi. Sadija ce ta katse mata tunaninta, ta kamo hannunta suka wuce. Suna ƙoƙarin shiga Mahmud ya buɗe ƙofa ya fito. Suka matsa mishi ya fito ya wuce, bai ce da su komai ba. Ya kamar ma bai san su ba. Ya isa wajen motarsa ya wuce abinsa. Su kuma suka shiga ciki suka zauna a lafiyayyar kujera suna zaune a wajen. Sai ga Hibba ta fito daga wani ɗaki wanda alamu sun nuna ofis ne wajen. Ta wuce su ta samu wani waje ta zauna a kujera, ga kuma tebul a gabanta. Ta soma a duba wasu list na kayan da suka kare. Kwala wa Salma kira ta ɗaya daga masu aikin wajen, ta zo da sassarfa ta risina tana cewa anti gani yauwa, wannan list ɗin kayan wanda babu ne? Isu ne. Amma ba na ce muku idan kun ga kaya sun kusa karewa ba ku sanar da ni? Ba na son kuna wasa saboda kullum mutane zuwa suke yi. To haka za su riƙa zuwa ce kayan sun kare, wannan shine zai ja koma baya kasuwanci na. Ku tsaya ku yi aiki tsakanin da Allah, ba na son shirme. Ku yi haƙuri ya jiya Allah, insha Allah ba za a sake ba. Shikenan ya wuce yauwa. Ku yi wa waɗancan matan da abin da suke so, ka a karɓi kuɗin su. Mutane na ne. An gama anti. Shikenan zan ɗan shiga ciki na kwanta, idan mood ɗina ya dawo ku sanar da shi ya same ni a ciki. Hibba ta fada tana miƙewa ta wuce ta shiga ofis ɗinta don ta huta. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa ai saurare lafiya.